أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Alhamdulillahi, muna ƙara godiya ga Allah bisa ga wannan ni'ima da ya mana ta imani da musulunci, wanda kuma ya sake dawo da mu wato wannan fili mai albarka, wato shiri na musamman a cikin wannan wata mai albarka, wato wata mai alfarma na Ramadan, inda ake yin shiri na musamman don gayyato manyan malamanmu su zo su karantar da mu inda shari'a ta tsara ta kuma karantar da addinin musulunci domin mu fa'idantu da ita. To wannan tasha ta Irshad TV mai albarka, wannan na sani kuna kusa da akwatin talbijin ɗinku nan gida Najeriya da waje, irin ƙasashenmu na Afirka, Burkina, Niger da sauran ƙasashe su Mali da kuma Asia, har zuwa ƙasar Saudi Arabia. Muna fata a yau ma kuna tare da mu. To yau Allah ya ba mu ikon gayyato ɗaya daga cikin shehunan malamanmu, babban malaminmu, wanda ɗaya ne daga cikin wato masu wa'azi na ƙasa, kuma ɗan majalisar malamai ta ƙasa, wanda aka yi gwagwarmayar kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da su tun farkon wato kafuwar wannan ƙungiya har zuwa wannan lokaci, wanda kuma ɗaya ne daga cikin wato 'yan majalisa na zartawa na babbar jihar nan tamu ta Kaduna, kuma shugaban malamai na wato Jama'a Local Government, wato wanda yake gashi nan ya taho kuma ina tare da mu, wato Sheikh Sa'id, wanda aka fi sani da Malam Bawa Kafancan, gashi gaba gare mu. Akramakumullahu, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To na sani, akramakumullahu, yanzu masu kallo da sauraron mu kusa da nesa za su zo su ji, to kuma yau ga malam a wannan fili, kuma me za a tauna da shi? To alhamdulillah, bayan gabatarwa, malam zai taɓo mana ne abubuwa da ya shafi tauhidi. To shi akramakumullahu, ana ta cewa tauhidi, tauhidi. To shi tauhidi din na, akramakumullahu, a wurin musulmi ya kamata mu ƙara fahimtarsa. Menene shi tauhidi ɗin nan, tsantsan tauhidi? Allah ya taimaki malam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am.
Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To tauhidi, matsayin shi a cikin addinin musulunci,
Na'am. Na'am.
wato shine ginshiki na farko.
Na'am.
Wato da aikin hajji da azumi da zakka da duk wani aikin da za a yi na addini ba a karɓansa in babu tauhidi.
Babu tauhidi.
Duk wasu ayyuka ana aza su ne akan tauhidi.
Allahu akbar.
A shi wannan tauhidi
Na'am.
shine kaɗaita Allah da bauta, shine tauhidi.
Kaɗaita Allah. Na'am.
Wato ka bauta wa Allah shi kaɗai.
Shi kaɗai. Na'am.
Domin kamar inda malamai suka faɗi, wato tauhidin ya kasu kaman kashi uku. Akwai tauhidin rububiyya, da kuma tauhidin uluhiyya, da kuma tauhidin sifat wa asma. To makasudin abin da ake so ɗan adam ya fita da shi shine tauhidul uluhiyya.
Tauhidul uluhiyya.
Uluhiyya, kaɗai ta Allah da bauta.
Da bauta. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi da wannan addini, abin da ya fara karantarwa tauhidi. Ya shekara 10 yana kira akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan kalma kawai ake faɗi.
Shekara 10.
Shekara 10. Bayan shekara 10 sannan Allah ya kiraye shi ya je ya karɓo sallah. Ya zo shekara 3 a garin Makka, sannan Allah ya umarnin hijira. Wato kenan manzo Allah ya yi kira a garin Makka shekara 13, amma shekara 10 nan yana kira ne akan tauhidi, kaɗai ta Allah da bauta.
A cikin zamansa shekara 13.
Kaɗai wannan.
Amma sallah ita ta ɗauke, tauhidi shi ya ɗauke shekara 10.
Shekara 10.
Allahu akbar.
To saboda haka wanda ke son shiga aljanna, to ya tabbatar ya san tauhidi. Ma'ana a ƙarƙashin tauhidin nan, kaɗai ta Allah, shine dunƙul al'amari Shi ke sabba mutum imani da sauran abubuwa. Allah shi kaɗai ne a zatinsa, shi kaɗai ne a siffofin shi, shi kaɗai ne a ayyukansa. Ba mai sufa irin sufar Allah, ba za a taɓa samun wani a ce wannan sun kama da Allah ba. Haka nan babu wani mai suna wanda zai sa suna irin na Allah. Ko da ka ɗauki sunan Allah ɗaya, ka ce misali a ce sunanka wato abinan, a ce sunanka abin Razak, Abdulrazak misali. Wato shi Allah sunayensa siffofinsa ne, duk abin da ya kira Allah da shi to suna ne kuma sufa ce, amma tana ƙarƙashin duk suna siffofin suna ƙarshen sunan Allah. Allah shi ne ismul jalala. Sauran duk suna suka biyo baya siffofin Allahu ne. In ka ce Ar-Rahmanu, siffa ce ta Allahu, shi ne mai rahama, shi mai cikakkiyar rahama, mai jin ƙai, mai tausayin bayi. Ar-Rahman rahamarsa ta cika dukkan rayuwar ɗan adam musulmi da wanda ba shi ba. Shi ne sifar Rahman. Zai sa a yi ruwa a gonar musulmi, a kuma yi ruwa a gonar wanda ba musulmi ba. Zai ba musulmi lafiya, zai ba wanda ba shi ma lafiya. Wani lokacin ma har ya zama cewar a iske wadda ba musulmi ba, wadda ke saba wa Allah ɗin, ya fi ka walwala da wadata. Shi ne Arrahim. Rahimiya kuma yakan bata ne, yakan da shi a lahira. Wato kenan yakan keɓe wannan rahimiya ga wanda ya maɗa a nan duniya. Lahira Allah zai sa cikin ƙarƙashin rahimiyarsa zuwa ga aljanna.
Amma rahmaniya ita duniya
Amma tana iya ba kowa, yana iya ba kowa. Zai kaɗo iska, mai mara ɗa'a ya sha, mara ɗa'a ya sha. Za a yi ruwan sama a gonan mai ɗa'a da gonan mara ɗa'a. Ga ruwa ya kawo, mara ɗa'a ya sha, mai ɗa'a ma ya sha. Amma rahimiyarsa a lahira sai wanda ya maɗa'a. Saboda haka a nan in mutum na son zaman lafiya a nan duniya, to ya fahimci tauhidi kuma ya aiki da shi. In yana son shiga aljanna a lahira, to ya fahimci tauhidi ya aiki da shi. Shine ma'ana ake nufin shi imani. Wanda ya cika da imani, aljanna za shi.
Allah ya sa da mu.
Duk wanda ya cika da imani, aljanna za shi.
Allah ya sa da mu.
Allah ya alƙawarin wannan. Manzo Allah ya ce idan mutum ya cika da imani misalin ƙwayan zarra, zai je aljanna. Sai dai idan ya samu targaro, Allah bai yafe masa ba, za a mashi horo.
Horo.
Domin shi imani kashi biyu ne. Akwai imani mai hana shiga wuta kai tsaye, mutum na mutuwa sai aljanna direct. Sannan imani na biyu shi ke hana dawama a wuta.
Wancan za a shiga kai Na biyu shi kuma shi To ko da an shiga wuta Allah ya tsare.
Kai tsaye. zai hana dawama a wuta. za a fita. Tunda an shiga da imani to za a fita. Shi imanin farko shine imanin siddiƙai, ko a cikin duhu ko a bayyane, cikin wahala, da'iman baya sabawa Allah. Abin da sai kurakuri mai kan kuɗin tsallake wa'annan abubuwa baya yi. Imani ne wanda ta kona dukkan sha'awarsa, duk wata sha'awa tasa imani da Allah ta soye shi. Baya sha'awan kuma sai abin da Allah yake so, baya son wani abu sai abin da Allah yake so, baya son ganin wani abu sai abin da Allah ya ce a gani, bai son faɗan wani abu sai abin da Allah ya ce a faɗa. To wannan imani ya soya duk wani sha'awarsa sai abin da Allah yake so. Wanda ya cika da irin wannan imani direct sai aljanna. To kashi na biyu kuma shine imanin da mutum yake da shi da Allah, amma yakan dan shiga dan cuku-cuku, yakan shiga black market, yakan shiga black, yana haɗa cin black market.
Na biyu Tsare mu da black market.
In ya ga dan tsiya wani lokaci yakan dan wani lokaci dan kaza haka, a dan abin nan kaza, a haɗa maga imani. To in aka haɗa ina cuku-cuku.
Cuku-cuku. Kai, Allah ya tsare mu da cuku-cuku.
To kaga cuku-cuku ba kyau. To idan mutum ya cika a wannan hali da wannan imani, in Allah ya ga dama ya yafe mishi laifukan da ya sa shi aljanna. Idan kuma bai so ba, in bai samu rahamar Allah ba, a ƙona shi a wuta ba an yi adadin abin da aka yi, sannan a fita zuwa ga aljanna. Sai dai malamai suna cewa wato duk wanda yake ba dan wuta ba, in aka ce dan wuta shine mai dawama cikinta. Mai imani ba dan wuta ba ne, mai shiga wuta ne ya fita. Dan wuta shine kafiri wanda ya dawama a cikinta.
To wanda shike mai shiga wuta ya fita, sun ce in an sa mutum a wuta sai ya zama faham, ma'ana sai ya zama garwashi.
Garwashi.
Sai ya zama wuta, kafin ya fita sai ya zama garwashin wutan, sannan a fidda shi lokacin abin da aka mashi hukunci na hukunci ya kare, a fidda shi. In ji masu suka ce a sashi a wani guri a kiran shi wato ma'ul haya, ya tsoro, ya tsoro, ya tsoro, sannan kuma a sashi a aljanna. Amma zai je wuta, amma duk da ya sha wahala a wuta zai je aljanna saboda wannan imani nasa.
To Allah ya
Shi su babu abu mai tsada irin imani.
taimake mu. Imani.
Kada mutum wasa da imani.
Allah ya saka.
Wato imani na muminai ga Ahlus sunna yana karuwa kuma yana raguwa.
Allah ya saka da
Sannan kuma imani na mala'iku shi baya karuwa, baya raguwa. Imanin annabawa shi ke karuwa, baya raguwa. Shi annabawa kullum imanin su karuwa yake, baya raguwa. Su kuma mala'iku yana nan inda yake haka, imani bai karuwa, bai raguwa. Na mumini kuma shi ne yake karuwa kuma yake raguwa. Yakan karu da karin aikin ka da kai na ƙwarai, yakan ragu da abin nan zunubi da kai. In kaga mutum yayi zunubi, to wannan alamar raguwan imani.
To akramakallahu, to Allah ya saka da alkhairi. To ita kuma akramakallahu, ita sallah fa, ita sallah akwai wani abu da za mu fa'idanta da ita dangane da yin ta gashi wanda yake mumini, tun daga tauhidi ya zauna?
Haka.
Ita sallah ita kuma menene?
To ita sallah ita ce rukuni na biyu a addinin musulunci.
Rukuni na biyu.
Na biyu. Shi yasa aka ce da annabi ya kira shekara 10 cif akan tauhidi, sai aka kiraye shi kuma ya karɓi sallah. Ya shekara 3 a nan garin Makka ana sallah da tauhidi, sannan ya hijira. To ana so a ga aka mahimmancin sallah.
Na'am, akramakumullah.
Wato mahimmancinta sallah.
Na'am, akramakumullah.
Ba a aiko mala'ika daga sama ya zo ya ba manzon Allah ya ba shi labarin sallah ba. Shi an kiraye shi ne, an ce je karɓo ta.
Saɓanin sauran abubuwa wahayi ake.
Kowane abu an aiko nan duniya ne, amma sallah cewa aka yi je karɓo.
To malam, akramakallahu, kamar ya kenan?
Jibrilu alaihi salam ya taho da shi, ya taho cikin dare guda, ya taho da buraka, ya kirayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi tafiyan da har yanzu ba mai saurin, ba a kira mai sauri kamar wannan buraka ba.
Shi wani abu ne wannan burakan akan?
Wani abin da ne ake kiranta buraka mai sifar raƙumi haka, mai ana kiran taguwa, ita ce ake abin da nata. To wannan ya yi tafiyar da yake cikin dare, kafin gari ya waye an gama komai, ya dawo kuma ya faɗi ganawa shi da Ubangiji, wanda tarihi na da tsawo, ta yadda ya tafi daga Makka zuwa Baitul Muqaddas, daga Baitul Muqaddas ya tara zuwa sama, da yadda yake zuwa kowace sama ta ɗaya a kwankwasa a buɗe. Wani tarihi na da yawa har inda ya kai gurin da yake Jibril bai iya zuwa gurin. Wato kenan a Jibril ya tafi gurin da iyakar tsayuwan shi anan, ya ce da manzan Allah, "Na tsaya anan."
Duk da shi malaka
Shi kansa ya ce, "Na tsaya anan." Saboda haka nan bai da ikon wucewa. Wanda ya tsaye ƙetare wannan wuri shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ba shi sallah a kissoshi mai yawa da bamu da lokaci, ya taho da sallah aka fara yin ta. Saboda idan tauhidi ya tabbata ya zauna da kyau, sai ka iska mutum bai wasa da sallah. Mai tauhidi baya wasa da sallah. Kuma saboda a ƙarfafa maka tauhidi, kalmar tauhidi ce kalmar la ilaha illallah. La ilaha illallah, wato akwai jimla biyu a nan, akwai nafayu, akwai isbat. La ilaha, an kula duk wani ilahu.
Shi ne na fayo.
Shi na fayo. Illallah, sai Allah. Aka tabbata ilahu guda shine Allah. Domin abin da ake nufi a nan, duk wani abin da ake bautawa wanda ba Allah ba, sunan shi ilahu.
Ilahu.
Ilahu. Duk wani abu wanda ake bautawa da Allah ba, sunan shi ilahu. To amma ilahul haq shine Allah. Shi yasa an kazo shiga musulunci, in ka da wani ilahu naka na bauta, gurki ko kaza ko kaza, to ka tabbatar da ka kore su, babu kowa sai Allah shi kadai. To ma'anar sanin wannan fassara, su kafiran farko sun san wannan fassara ba sai amsa suka ce aj'alu alihatan ilahan wahida, a sa abin bauta guda. Su sun fahimci wannan fassara, amma mu a yau sai ka iske musulmi dan musulma bai san wannan ma'ana ba. In ka ce la ilaha illa, sai ce babu sarki sai Allah. Ko la ilaha illa, sai ce maka babu abin bauta sai Allah. Idan mutum ya ce babu abin bauta sai Allah, kalma ce a ƙa'idar tauhidi kamar ya ce kowa Allah ne.
To malam, ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne bauta sai A'a, sai ka sa bil haqqi, la ma'budan bi haqqin illa Allah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah.
Wai ma'ana kana bauta.
Allah huwa ilahul haq, in baka sa bil haqqi ba, to fasara bai fasara ba ga ahli sunna.
Allahu akbar, Allah ya saka da alkhairi.
La mu'abudan bi haqqin illa Allah, babu abun bauta gaskiya sai Allah. Amma an kace babu abun bauta sai Allah, to ga tauhidi ya gwada cewar kenan kamar duk wani abun bauta Allah ne. Da kaga fasara ba ta yi ba. Saboda a nan kaga wajibi ne ke na musulmi fahimci wannan tauhidi na sanya mutum nutsuwa. Ita sallah,
Ita sallah yau malam, dawo kan ita sallah.
Wato ita sallah ita ce ƙara wa ƙarfi, ita ce ƙara wa imani ƙarfi, domin lokacin ganawa da Allah ne.
Yayin
Wal musalli yunaji rabbahu. Shi sa tana dunkule da tauhidi. Sallah tana hada tauhidi, kuma babu wani zikiri wanda ya taro zikirori na Allah irin sallah.
Duka.
Ta haɗa komai, ita ta haɗa tauhidin ita kanta sallan, har ma da wani nau'i na zakka, duk sallah ta haɗa. As-salatu azamul ibada, as-salatu imaduddin, man aqama ha faqad aqama ad-din. Sallah ita ce ginshiƙin addini, wanda ya tsayar da ita ya tsayar da addini gaba ɗaya. Man taraka ha faqad taraka ad-din, wanda ya bar ta ya bar addini. Shi yasa ita kanta sallar in za a maka a kira ka gura ga sallah, sai an fara tana ka da tauhidi. Allahu akbar, Allahu akbar, sannan ashhadu an la ilaha illallah, kalmar da kai ka shiga musulunci, to ana tuna maka ba wani aiki na wannan addinin ya taho yanzu. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, dama Allah ɗai ake bautawa, wanda ya taho da bautar na shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za a tunatar da kai tauhidin kafin ka zo. To bayan an gama ka zo masallaci kai nafila ka gama, in za a yi sallan sai an tuna maka dai, sai an yi iqama. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. Wannan kalmar dai tana ci tare da da tauhidi da sallah. Idan kai raka'a biyu a sallah kuma, to sai kai tahiyya. Cikin tahiyya kuma sai ka kawo ashhadu an la ilaha illallah. In kuma ka ƙara sallah in raka'a huɗu ne za ka yi tahiyya, sai ka kawo wannan kalma a cikin sallah ma.
A cikin sallah
Saboda haka idan babu tauhidi ba aiki. Da sallah tauhidi haka suke. Wanda ba shi da tauhidi duk ibada shi ba za a so ba. Wanda duk abin da mutum yake yi kuma na addini, in baya sallah ba musulmi ba ne.
Dai ba sallah.
In baya sallah ba musulmi ba ne.
Malam, ko da wayancan tauhidi da ya ce
Ina tauhidi ba sallah? Ai mahaɗin tauhidi shine sallah. Mahaɗin tauhidi shine sallah. In tauhidi ya gyaru, to sallah za ta gyaru.
Ko da mutum ya ce la ma'budu bil haqqi illa Allah.
Eh, to ai bai bauta haƙƙin ba kuma, tunda ta ce babu abin bauta gaskiya sai Allah, amma ki bautan. Ai kaga bai yadda ba kenan. Ya faɗa ya ƙi, ai bai yi ba kenan. Saboda haka nan wanda baya sallah, wasu kan sun ce kafiri ne. Al'adu allazi bayyana bainahum as-salat, man taraka amdan kada kafara. Wanda ya bar sallah da kafiri ne. Bayan da ake wa mutum sallah a mai sauƙi in ya batta sai in ya manta ko kuma ya yi bacci, in ta wuce sai ya rama.
Bacci wannan?
Bacci wannan, idan mutum ya bacci to an yafe ma na lokaci. In ka tuna sai ka yi a lokacin da ka farka. Sai ka tuna sai ka yi ta a lokacin da ka farka, sai ka yi ta. Amma da gangan ta wuce, to wannan kalma akwai kalma mai nauyi akan mutum. Wasu sun ce kafiri ne, kuma wasu na ganin in ta wuce da gangan tana wahala a ce ana iya ramawa.
Ai, wanda ramukon da aka ce ma.
Ramuko ai ana yin ta ne akan mantuwa ko kuma akan bacci. Amma ka bar abu da gangan a sallah, to wannan akwai matsala. Saboda kar sallah ta wuce, aka hukunta taimama in babu ruwa, babu komai, dan kar ta wuce bai ƙasa ka yi sallah. Saboda kar sallah ta wuce, aka rage biyu a cikin tafiya saboda wahala, i biyu ka bar biyu. Saboda kar sallah ta wuce, aka baka daman sallah ta marar lafiya. In baka iya tsayawa, ka zauna a zaune kai sallah. In baka iya zama a zaune, ka kwanta kai sallah. Ba a ɗauke wa mutum sallah.
Malam, ana yin ta ma a kwance?
Ana yin ta a kwance, ko gefen dama ko gefen hagu. Mai hadari ya kawo babi guda na wannan sallah na marasa lafiya, wadda ake da dogaro da kuma ɓangaren da ake ce ana yi babu dogaro. Saboda haka nan a nan in za ka yi dogara ka yi sallah, ka dogara ka yi sallah. In ba ka yi dogara ka yi sallah, zauna ƙasa ka yi sallah. In ba ka iya kwance ka yi sallah. Mutuƙar ka san mai shiga, ka san mai fita, ba a yi maka sallah ba. Ko da ana juya mutum, sallah tana kan shi.
In ya bari ya mutu haka zai bayani a gaban Allah. Saboda ina jin hankalin mutane da masu jinyar marasa lafiya da matan aure, sai sa karantar da mata yake da fa'ida. Ka karanta mata ka ta san addini, makwaci ya san addini, asibitoci a karantar da su, nurse nurse su san addini, su san yadda ake yin sallah mara lafiya. Ba a je a zuwa maka a idin a ce ka sa ruwa kakka yi sallah ba. In ka tashi da rawan kuma ya zama sallah ya zama matsala. Ba a yafe wa mutum sallah ba duk halin da yake cikin yana da hankali. In an kaga an ce sallah ta faɗi, to mutum bai san wanda yake kan shi ba.
Yanzu malam, ga halin da muke ciki ɗin nan ma yanzu a ƙasan nan, an ce a rurrufe masallatai ba sai an zo an yi sallah.
To Wannan addu'a ne za mu yi, ko babu komai da wannan a fahimta ta akwai sharrin Yahudawa ciki. Wato su Yahudawa sukan gwada ƙarfinsu idan sun kawo masifarsu da fitintuninsu na yaƙi da mu ta hanyar fikirarsu, su yaƙi hankalinka da abin nan naka. In an daɗe sai su kawo wani abin mamaki a gani wannan abin sun samu nasara ko ba su samu ba. Kullum aunawa ne suke yi. Za ka ji an daɗe sai ka ya zagi annabi.
Inna lillahi.
To sai ka ji in aka yamutsi aka yamutsi ce a akwai sauransu har yanzu, akwai sauransu har yanzu. Wannan ma da abu gwada mu aka yanzu, yanzu kaga an gwada mu, Allah shi kiyaye. An gwada mu. Idan ka duba a hankalce, in ka da hankali sai a gane da sallah ake faɗa. Dalilin da yasa da sallah ake faɗa, saboda akwai ranar da ake ba da hutu a shakata, a je a ci kasuwa, maza da mata a haɗu dam. An ce ba a san haɗuwa, amma a kasuwa ana haɗuwa. To amma a wannan ranar da aka ba ku hutu, an ba mai hotel ya buɗe, an ba gidan giya ta buɗe, gidan kallo ya buɗe, ɗan kasuwa da maza da mata kowa ya zo. A cikin mata akwai mai sa wando, wata zo tsirara, wata ma da al'ada jikinta, bara masu janaba da wane ne a cikin kasuwa a cakuɗe. An ba da wannan dama. Amma a wannan ranar da za ku raba ku koma gida ku biyar ku yi sallah masallaci, sai a kama ku. To kaga akwai matsala.
Ai ma malam, wasu malamai suna ce addinin yusra.
A addini yusra, a hana sallah gaba ɗaya. Masallaci ba gidan corona ba ne. Yanzu an ce in za ka je wani guri, duk inda kai sai ka wanke hannu.
Eh, sai kawai.
To shi musulmi so 15 yake wankewa a yini.
So 15.
15 yake wanke hannun shi a yini. So 15 yake kurkure bakin shi a yini. So 15 yake shaƙa ruwan shi a yini. Ya kurkure baki, sheƙi, gurin tsafta ne. Ya tafi gurin masallaci cikin nutsuwa. Kuma Allah ya tabbatar da wannan ɗakin ɗakin sa ne. Ba zai yiwu gurin da Allah ya ce ka zaka ba a samu abin nan ba, a ce ka abin nan ba. Idan ma da mai cuta a cikin masallaci, in kun sallah, in dai bai warke ba, to kuma za a ɗauka ba.
Allah. In dai bai warke ba.
In bai warke ba, ko kana da ciwo ka je kai sallah ga da Allah za ka warke. In ko baka warke ba, to wani ba zai ɗauka ba.
Allahu.
Saboda haka nan yanzu a ce a cika ba mai zuwa masallacin Juma'a sai ya yi wanka, ya sa sabon riga, ya sa turare, sannan ya je masallaci. To wannan gurin mai janaba mana kasuwa. To a zo a ce ita kasuwa ba wannan illa sai masallaci, ai kaga akwai matsala.
Na'am na'am.
Saboda haka nan matsaloli bai abin nan ba.
Na'am.
Bai yi wa mutum ya sallah je abin nan. Ai kafin wannan ta taho akwai ciwon TB wanda ake ɗauka a numfashi. Kuma ya taɓa zuwa masallaci
Wasu ma suna ce hatta lokacin jihadi ma wai ana yin
A lokacin sallah, a lokacin jihadi, Allah bai yafe wa musulmi sallah ba. Na kawo sallan tsoro a kasu kashi biyu. A yi sallah da liman ya sallah da rukunin farko, in an gama a koma a sallah a rukuni na biyu. Ba a yafe mutum sallah.
Ana yaƙi.
Ana yaƙi. Idan ma ana cikin sallan ta ya mutse kun fara sallah, ba a ce ka yanke ba, kana saran kana Allahu akbar, Malam Musa ga nan ba an ka Allahu akbar, har a ƙara sallah, Allah karɓa ka yi ta inda samu. Saboda duk wanda haka ya asara sallah, to bai san addini ba.
Allahu akbar.
Bai san addini ba.
Allah ya sa.
Saboda ba a yafe wa mutum sallah ba duk halin da yake ciki, sai idan ba shi da hankali.
Allah ya saka da
Masu ƙoƙarin sun wannan, muna fata Allah ya sa su gane, domin a fili haka Sai mu ce kamar ana faɗa da addini ne a fili haka.
Allah ya saka da alheri.
Lokaci yayi ne?
Allah ya bada lada.
To.
Malam ya taho yana mana ainihin darasa, ba mu iso wurin abubuwa ma da muke so ya zo, domin a cikin harkar malam zai taɓa mana tarihin Izala. Ku dinga biyo mu, wani lokaci zai dawo da tarihin malam ɗin kansa, har irin sana'a da malam yake ciki. Za mu zo mu ji da aka yi fama kafin kafur wannan ƙungiya. Da fatan za a biyo mu. Allah ya sada mu wani lokaci. A madadin Al-Irshad TV da shi malam da ya bada wannan lokaci, Sheikh Bawa Ibrahim Kafancan, ni Ibrahim Shabi Isaac nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai wani lokaci.